Iko sai Allah. Zamani sai tafiya yake, yanayi sai canjawa yake. Da idan aka yi aure, abun mamaki, sai a shekara ɗaya, biyu, uku, wani auren ma sai an yi shekara 4 ake samun juna biyu, ma'ana ciki yake shiga. Amma yanzu saboda tsabar jaraba ta yi yawa, matan nan yanda ka san a ƙofar ɗaki, suna zuwa ƙofar ɗaki suke ɗaukan cikin. Fyat sai ka ji wai ciki ya shiga. Subhanallah. Al'amarin da da kwata-kwata ba a san da wannan al'amarin ba. Saboda tsabar jarabar ta yawa, yanayin ya canja, al'amuran sun kai. Allah ka bamu da sauƙi. Wannan al'amari ya zama wani irin kalan ruwan dare kuma. Duk inda ka zaga aka yi aure, in Allah da shekara mai zuwa za ka ji ta haihu. Wanda al'amarin da da ba haka ba ne, iyaye da kakanni ba su san wannan jarabar ba. To, har kullum dai fatan shine da kuma yanayin da zinar wuri gara auren wuri. Allah kuma ka kare bayinka daga afkawa zina. Auren har kullum shine abun so, abun sha'awa, abun ƙauna, saboda yi kuma don raya sunnar Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam. Babban ƙalubale ne. Idan ka ce za ka ji daɗi a aure, ka yaudari kanka, domin ibada ne. Duk abun da aka ce ibada ne, to ka yadda don Allah za ka yi shi. In dai ibada ce, to ka yi shi don Allah. Kuma kar ka ji a ranka wai daɗi za ka ji. Daga lokacin da ka ji a ranka daɗi za ka ji, to ka tafka babban kuskure. Domin shi a cikin ibada akwai ƙalubale iri-iri, sannan Allah zai jarabce ka akan wannan. To abu mafi a'ala a tattare da rayuwarka shine ka ji a jikinka ibada ce. Ita kuma ibada to aiki ne na lada. Aiki kuma na lada ba abu ne mai sauƙi wanda za ka yi shi cikin nishaɗi ba. Akwai nishaɗin da kwanciyar hankali a ciki, amma sai ka yi haƙuri. Zai riske ka idan ka yi haƙuri. Haƙurin ko a wani lokaci shi muke fata Allah ya sa muna daga ciki masu haƙuri, wanda ladansu ko ƙirgawa ba a yi. Allah ya ce yana tare da masu haƙuri. To Allah ka sa muna daga haƙuri. Fatan kenan har kullum. Allah ka gafarta, ka amince, ka luɗufa, ka daidaita. Allahumma.